Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kawo wasu al'amura dangane da yanayin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin yana bibiyar shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, zai tabbatar da cewa yana ayyuka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu muhimmanci. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda mai sauraro ka sani a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yana kasancewa a halin yanzu, da yadda kuma suke ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani burinsa a kodayaushe shi ne ya faɗaɗa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto abin kwatance ga wasu ƙasashen. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake wasu al'amura a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar to zai gode wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a kan ci gaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke kasancewa a halin yanzu dangane da mulkin ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Wannan taro ya ba shugabannin ƙananan hukumomin da ɗaukacin gwamnonin jihohin ƙasar nan da shi kan shi ministan cikin gidan damar tattaunawa domin lalabo hanyoyi da matakan da za su taimaka don ƙara inganta ayyukan da ƙananan hukumomin ke yi don ci gaban ƙasar nan. Daga bisani ministan cikin gidan ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da waɗansu ayyuka a yankin na Damagaram da suka haɗa da kaima mai daraja Sultan Abubakar Sanda Umaru ziyarar ban girma a fadarsa. Ga rahoton da wakilinmu Kasu Muntari ya aiko mana daga can Damagaram ɗin.
A nan dai jihar Damagaram, wannan ziyara ta tsawon kwanaki 2 ta ministan ƙasa, ministan cikin gida, ministan da ke kula da sha'anin tsaro da kuma wato yankuna, ta ba shi damar wato kasancewa domin buɗe shagugulan karo na 11 na wato waɗannan ranaku daban-daban na da'irori da ake kira da suna komin-komin na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Haka kuma ya jagoranci bikin ƙaddamar da wannan sabga ta ƙara wayar da kan jama'a bisa kan tsaron ƙasa, haɗin kai da kuma wato zaman lafiya tsakankanin al'umma. General de Division Mohamed Tumba bayan haka ya jagoranci wani babban zaman taro wanda ya shafi maganar tsaro a cikin faɗin ƙasar nan tamu.
Wannan babban zaman taro na majalisar tsaro a huskar jihar Damagaram ya samu kasancewa da kuma karamawar wakilai na majalisar ceton ƙasar nan wato CNSP waɗanda suka kasance a nan Damagaram, da kuma dukkan waɗansu masu kula da sha'anin tsaro na faɗin ƙasar nan waɗanda suka kawo wannan ziyarar aiki a nan Damagaram. Kuma an samu an tattauna sosai bisa kan sha'anin tsaro a cikin faɗin ƙasar nan ta baki ɗaya. Kafin ya kasance wajen wato wannan taro, sai da mai girma ministan ƙasa ya samu wata babbar takardar yabo daga tubarkalla ɗaukacin tururuwar al'umma magoya bayan majalisar ceton ƙasar nan tamu CNSP waɗanda ke zamne a nan Damagaram. Albarkacin wato wannan babban zaman taro, mambobin wato wannan kwamitin goyon baya na majalisar ceton ƙasar nan tamu sun kawo wato takardar yabo ga mai girma ministan ƙasa Muhammad Tumba. Wannan kwa saboda ɗanbin ƙoƙari da yake ci gaba da shirkawa a cikin jamhuriyar nan ta Niger, irin ƙoƙarin da yake limkawa domin ƙarfafa tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu hatta zuwa ƙasashen yankin Sahel da aka malakanin sunan wato IOS. Jiram kaɗan bayan kammala wato wannan haɗuwa, sai kuma mai girma wato minista tare da tawagar da ke ruwa masa baya suka yi tattaki domin zuwa fadar wato sultan na Damagaram. A nan kai tubarkalla mai girma minista tare da mambobin da suka dawo mashi baya ya samu kyakkyawan tarbe daga mai daraja sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wanda ya ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata domin nuna kyakkyawan tarbe mara misali ga wannan tawaga ta mai girma minista Muhammad Tumba. Ka kama daga dukkan waɗansu lawannai, dukkan waɗansu mayaka, dukkan waɗansu mahalba, dukkan waɗansu masu waɗa aji, dukkan waɗansu magada annaba wato malamai, dukkan waɗansu makaɗa da sauran dogarai, an yi catubar kalla a wannan fada domin nuna kyakkyawan tarbe zuwa ga wato wannan tawaga ta mai girma minista. Bayan sun yi unhwani da wannan dama magabatan guda biyu don tattaunawa tsakankaninsu bisa kan dukkan waɗansu al'amura da suka shafi tafiyar ƙasar nan. Jaram kaɗan kuma mai girma minista ya samu waɗansu wato kyaututtuka na ƙara karamawa na tarihin Damagaram daga mai girma sultan na Damagaram. Bayan haka kuma an yi unhwani da wannan dama domin ƙara nuna ma mai girma minista da bayyana mashi dalla-dalla irin ɗanbin tarihin da ke ƙunshi a wannan masarauta kai jumla a cikin wato wannan jiha ta Damagaram, musamman ma irin ɗimbin gwagwarmaya da wato mayaka da mutane jarumai tubarkalla a ƙarƙashin inuwar wannan fada suka taka rawa a nan jihar Damagaram don kare mutuncin ƙasarmu da kuma tabbatar da 'yancinta da jin daɗinta duk da irin mamayar wato da turawa 'yan mulkin mallaka suka kawo mana. Waɗannan abubuwa sun ƙayatar da mai girma minista da dukkan mambobin tawagar da ke ruwa masa baya. Mu sanar da ku albarkacin waɗannan shagugula duka an samu karamawar mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, wanda ke tare da dukkan mambobin majalisar ceto wato CNSP waɗanda suka kasance a nan Damagaram, da shugaban da ke kula da sha'anin ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar nan tamu a HACP, da shugaban da ke kula da wannan asusun ceton ƙasa wato FSSP, da kwamishina mai kula da kawo gyaran huska a huskar dukkan ma'aikatu na bariki na ƙasar nan tamu, da kuma babban magatakarda da ke kula da sha'anin wato ofishin ministan cikin gida, sannan da dukkan shugabanni na jihohi daban-daban, ina niyan gubernar waɗanda gabaki ɗayansu kenan cikin jihar Damagaram domin tafiyar da ayyuka wato daban-daban.
Daga can Damagaram mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa ƙasar Japan ta taimaka ma ƙasar Nijar da shinkafa ton 3,274 da kuɗin ya kai miliyar 1 da miliyan 600 na sefa. Ita dai wannan shinkafa, dangance da tsarin da aka yi ko yarjejeniya da aka sa hannu a kai tsakanin ɓangarorin guda biyu, gwamnatin ta Nijar za ta sayar da wannan shinkafa domin kuɗaɗen a karkata su a tafiyar da wasu ayyukan ginin ƙasa da su. A ranar yau ne ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya karɓi wannan taimako daga hannun jakadan ƙasar ta Japan da ke aiki a nan Nijar. Kana biyo bayan karɓar wannan taimako, ministan kasuwancin Abdullahi Saidu ya ziyarci rumbunan tsimi na OPVN domin ya je ya ga irin tanadin da gwamnatin ƙasar nan ta yi ta fannin cimaka domin tunkara musamman wannan lokaci na damuna, lokacin da galibi a cikinsa ne ake samun tsanani na abinci daga wajen masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ire-iren wannan tanadi dai da gwamnatin take yi na kayayyakin abincin ta kan yi amfani da shi ne wajen sayar ma jama'a masu ɗan ƙaramin ƙarfi da shi a cikin farashi mai rahusa, ko ma wani lokaci a rarraba kyauta ga marasa ƙarfi waɗanda a cikin farashi mai rahusan ma Ba su da kuɗin saye. Ga ƙarin bayanin kan shi Minista Abdullahi Saidu ya yi wa manema labarai dangane da wannan ziyara da ya kai a rumbun tsimi na OPVN.
Alhamdulillah, mun gode ba Allah da abin da muka gani. Muka ya ba mu dama muka yaba ma shugabannin OPVN da waɗanda suke kama ma mishi, paske mun zo mun iske abinci cikin halin da ya kamata a ce an iske shi. Kun gani dai, alhamdulillah, babu wani salte, babu wani matsaloli, babu ko cuta ko guda. Kuma abinci akwai su musamman bisa in haci ne, in masara ne, in shinkafa ne. Shinkafa kuma abin da ya kara ba mu karhi kuma mun ji daɗi, har Riz du Niger namu gashi nan OPVN ya saye, kuma insha Allah za ya raba ko ya saida cikin sauƙi ma al'umma don ka.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin al'amura da dama suke kasancewa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin al'amuran da yake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar na ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka fatansu shi ne shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba tare da sauka ba, haka zalika kuma ba tare da kula maƙiyan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba waɗanda suke so su ga bayan ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda kake ganin al'amura suke kasancewa a ƙasar Nijar, kuma wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin waɗannan al'amuran da yake gabatarwa na mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar? A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.